Tun ɗazu ina tsaye nan gurin, na tsaya na ganka ka zo ka wuce ka zauna. Sannan na zo har na wuce ta gabanka na je na dawo baka ma san na zo ma na tsaya gabanka ma baka ma san me lafiya me ke faruwa, ka rusa tagumi haka.
Lafiya ba lafiya. Matsalan ma ba ma ƴar ƙarama ba, tafkikiya.
Matsala.
Wallahi.
Me ke faruwa, gaya min?
To kai dai da dai ka je ka ci gaba da aikin ka dai shi.
Ka duk fa rayuwar nan fa duk wannan abubuwan tare ake yin su. Ba wanda bai san komai ba, na san akwai damuwa, gaya min menene ke faruwa.
To ka ne kana dai sanar da kanin mu da ya azdan aka yanke masa kafafuwa ko? Kuma har yanzu babu wani abu da muka iya samu wanda har kai kuɗin aikin ma sai jinginar da gida aka bayar aka yanke.
Wallahi tallahi.
Kuɗin aikin ma har yanzu mun ma kasa yadda za a haɗa kuɗin ma mu karɓi gidanmu da muka jingina.
To.
To yanzu mai gidan ma ya daina gani, idonsa ya rufe saboda matsalar ciwon ido da yake fama da ita.
Subhanallah.
Wanda akan ni gaskiya ba ma mun da kuɗin ma da za mu iya kai shi asibiti, kuma iya taimako mun yi ƙoƙari mu ga mun samu ba mu same shi ba. Sannan yanzu haka na rasa me yake mun daɗi, gaban da ko sisi, kasuwa an zo an rufe, abubuwa sun zo sun lalace. Sannan kuma yanzu bugu da ƙari mai ɗaki na ce asibiti, kuma ana buƙatar kuɗi masu ƙwari. Gaskiya na gani guduwa ma zan, saboda ba zan ma je ba, saboda in ma na ma je da zuwa na da zuwan mahaukaci gurin duk ɗaya ne, tunda me zan ban da amfani.
To wannan shine sa ka zo nan ka zauna ka rusa tagumi sai ka ce wanda aka ce zo in kashe ka ko wani abu.
To da shi da zo in kashe kan da wannan me bambancin su? Me bambancin?
Ai kai rashin sani ne. A nesa nesan da kake kallo akwai ta a kusa. Kai tsaya. Ka tuna Atiku Care Foundation ɗin nan?
Ina jin labarin.
Atiku Care Foundation dai da kake jin labari.
Na san ta.
Wai ka dai san matsalar gidanmu.
Na sani.
Ka kuma ga sana'ar tawa. Ba abun a zo a gani nake samu ba. Duka wurin sabo ne ma. Ƙannena makaratunsu, rashin lafiyar mahaifina, gidanmu da ya rushe kwanakin baya, kai har jinyar matar yayana. Ka san ya aka yi aka samu aka magance matsalar?
To ai ni ka san shi dan adam ai ba a iya sanin sirrinsa in ba zuwa kai ka tona ba ko? Ni abin da na yi tunani ko kuna da wata gona a ƙauye ko wani abu kun je ka ɗauka ka siyar ka zo kai maganin.
Aha. Komai namu bai yi ciwo ba. Akwai wata gagarumar tafiya ta Atiku Care Foundation. Su suka bullo da tsari na ciro al'umma daga raɗaɗin nan da suke ciki na wannan lokaci. Yau matsalar gidanmu babu. Karatun ƙannena sun ɗauki nauyi. Rashin lafiyar nan da komai. Alhamdulillah. Kaɗan daga cikin aikin Atiku Care Foundation wanda ke ƙarƙashin Alhaji Aliyu bin Abbas. Daga nan an ƙare.
A wai Ali ibn Abbas inda na sani
Sha Allah.
ambasada.
Shi fa.
To wai Atiku Care Foundation ɗin nan a wannan Atikun kenan?
Wani Atiku kuwa banda ɗan takararmu kuma cancantacce a shekara ta 2023 nan gaba.
Wai ɗan takarar shugaban ƙasa?
Insha Allah.
La ilaha illallah. Wai yanzu su suke wannan zazzago ayyukan haka?
Me yi baya faɗi. Aikatawa kawai yake. Atiku Care Foundation ta zamo waraka ga masu tsanani wanda suka shiga cikin halin ha'ula'i a wannan lokaci. Alhamdulillah.
To ai ni farko da ka faɗa na zata wata gwamnati mai ci ce ta ware wani abu ta fito da shi ta ce wannan shine wannan ɗin nan. To lallai in dai ku haka ne har za a iya taimakon bawa a lokacin da yake buƙatar taimako ba kuma tare da ana mulkarsa ba. To wannan sha'ani ni fa yi min daɗi. Kuma babu cancantar da ta dace illa duk wani ɗan Najeriya da ya san yana ƙasar nan Najeriya kuma yana buƙatar ɗauki da neman sauƙaƙa raɗaɗi wannan halin da ake ciki, to 2023 kowa ya riƙe katin zaɓensa a dangwalawa Alhaji Atiku Abubakar ƙuri'a zarci. Shi kuma wannan bawan Allah Ali ibn Abbas, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Ubangiji Allah ya haska masa gabansa.
Bin Abbas.
Kuma Atiku ya yi zaɓe na gaske. Ai ɗauko Ali ibn Abbas ɗin nan ni ya ma fi mun komai daɗi wallahi. Ni Ali ibn Abbas nan fa da zai tsaya takarar gwamna ni ne sarkin yaƙinsa wallahi. Allah ina gaya maka. To lallai wannan abu ya yi min daɗi.
Kalla, Atiku Care Foundation ba su tsaya iya nan ba. Kaga taimakon marasa gata, gajiyayyu, marasa galihu, wanda ba su da yadda za su yi. Taimakon gaugawa wanda ginin su ya rushe, gidan marayu wanda suke gidan yari ba su da halin da za a ceto su.
Akan bashi na kalilan, wani ma kaga abin da ya kai shi bai taka kara karya ba, nan dai bai da wanda ya tsaya mai, duka sun ɗauka suna yi.
Atiku Care Foundation, lallai Najeriya ta yi rashi, amma muna fatan in Allah yadda ba za mu ƙara aikata wannan kuskuren ba, musamman mu 'yan arewa da muke son mu ga an gyara, muke so mu ga an taimake mu, muke so mu ga an shigo da tsari wanda zai ciyar da mu gaba. Lallai babu wanda ya cancanta irin Alhaji Atiku Abubakar. Kuma Ali Ibn Abbas ɗin nan, ni fa takarar gwamna nake so yi, saboda na ai na fahimci ni yanzu ba ma yanzu nan zo in tafi gurin nan.
Kai SA ne ai. A kuma yanzu?
Ah, to ne yanzu ba hauka ake sai in zauna wannan.
To ka tsaya jira ka jira mana.
A ban na sani ni ma, na sani ni ma alquran sallah ni.
To wannan shine tsarin Atiku Care Foundation don sauƙaƙa wa al'umma hali na ƙunci da raɗaɗi na rayuwa da suke ciki.
Eh, alo. Dingazumi uban yan kamasho. Waye? Ni wai Allah sawaƙi. Kai ba fa za ka ganewa ne. Sunan nan fa ni fa yanzu ba wani jaddada shi nake ba fa. Ehe. A haba Alhaji, ai ni ina daga nan ma ina ga Legas zan wuce, can wajen Agege zan wuce. Eh, in koma gidan Gala, ko in tafi gidan Murtala Sumal Iban ɗaki, ko gidan mai shana na Abuja, ko in tafi Maraba gidan an fara. A haba, kai baka jin gaya maka, ni ba zan ƙara dawowa jihar Katsina ba, kuma ba zan sake shigo ta ba. Daga nan ma ni na ƙara linka can gaba zan daɗa yi. Hauka ake yi, kana kallo, ka ji wuf. Eh? A kuma to ni abin da nake so ka gane shine duk lokacin da shi al'amari izo ya eh? Ina gurin aiki ne. Ina zuwa, ina waya da gida ne. Ƴan uwanmu na nan Allah ji kansu. Eh. To shikenan zan kira ka. An jima sai in kira ka ka haɗa da Ali Tini mi waya. Ehe.
Na Batsari. Na Batsari.
Wai kai dan Allah Umar, me kullun ka zo baka da aiki sai ka rinka yin wani ƙoƙari kana firgita ne saboda ka ga iskokai na kamar su tashi.
Kawai saboda na ce ma na Batsari.
A to na ruwanka.
Ba garinku ba ne?
To garinku ne kai shi ka kira garin kuma.
Wa ke gudun gida to?
To ai gidan ne mu ta fara gudun mu.
A da Allah bari mana. Kai matsala na da kai, to ta ya za ka amsa sunan ɗan ƙasa na gari?
Gashi? Na gudo?
Ka ji ai. Bari in gaya maka wani labari. Ai Right Honorable Aminu Bello Masari tare da jajircewa tasa da mataimakinsa na musamman a ɓangaren tsaro wato Honorable Umar Gambo Batsari sun tsaya tsayin daka bisa ga addu'a da jajircewa da dagiya, yau alhamdulillah jihar Katsina.
Wai kana nufin Honorable Umar Gambo Batsari?
Asha faɗin kake shi dai.
SSA security fa kenan.
Security na jihar Katsina. Me alfarma.
Ni fa ka san wani abu da yake faruwa? Dama ni kaza ce ni ciki goge baki, dole yanzu sai an mun wankan tsarki. Amma baka jin gaya maka, ni fa da yanzu abin da zan fara yi na bawa jama'ar jihar Katsina haƙuri.
Madalla.
Kuma in ce a ci gaba da addu'a, ni ɗin nan na yadda na wannan, amma yanzu in Allah yadda na dawo hanya, kuma zan zo a haɗu da ni in saka da baki na kamar yadda Right Honorable Aminu Bello Masari da mataimakinsa a harkar tsaro wato SSA Security na jihar Katsina Honorable Umar Gambo Batsari yanda suka tsaya tsayin daka ganin Katsina ta ci gaba a matsayinsu na shugabanni, mu kuma al'umman gari mun fi su yawa, kamata ya mu ma mu tsaya mu dage da addu'a domin mu tabbatar da jihar Katsina ta zauna, ko tayar mota kar mu ƙara ji an yanka wani, balle a ce an danna wani ko an kame wani.
Ka alhamdulillah. Ha.
In dai har kana da yaƙini cewa lallai wannan mukami na SAA security akan Umar Gambo Batsari, to fa ni yanzu ma yan koma wallahi.
To ai kai ba dan gaggawa da kai na barin gari ba, duka yaushe ka bar garin yaushe aka samu kwanciyar hankali. Da barin ka garin da samun kwanciyar hankalin ba wani lokaci aka samu.
Wallahi rayin haƙuri ne kawai.
Kawai rashin haƙuri ne. Yanzu ka dawo nan can babban shago garejin ka na kafinta babba, yanzu ji inda kake. Me kake samu a nan?
Wallahi dai kawai.
Ga taimakon gwamnati take tallafa ma'aikata da rage musu wahala da wannan hali na jarabta da Allah ya ɗora musu.
Gaskiya babu abin da ya kamata in yi, wanda ma in koma jiha ta.